Mutane suna yi, suna ganin kamar ƙaramin laifi ne. Wani tuntuɓe zai yi sai ce ya Rasulallah. Wani kuma wani abinsa ne zai faɗi, faɗuwar wannan abin kawai sai ka je yana ya Rasulallah. Idan ma kenan ya kira manzon Allah, don akwai wanda zai kira sunan wani malami daban, ba ma annabi Muhammad ba. Tuntuɓe mutum zai yi sai ka je ya kira sunan wani malami ko ya kira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana da haɗarin gaske. Allah ka tsare mu. Me dalili? Li'annahu du'a'u ghairillah. Domin idan damuwa za ta same ka sai ka ce ya wane, ka kira wani wanda ba Allah ba, babu shakka shirka ce ga Allah. In ka dubi Alƙur'ani, wannan baya buƙatar bayanin malamai, ka dubi Alƙur'ani duka inda duk kake karantawa, za ka samu Allah yana danganta duk mutumin da ya kira wani wanda ba shi ba saboda ya shiga wata damuwa, ko dai a ce mar kafiri ko kuma a ce mar mushriki, ɗayan biyu ne in dai Alƙur'ani ne. Misalinsu shine a Suratul Araf. A Suratul Araf aya ta 37,